Ga takaitattun labaran tare da ni Nasfat Ishaq Muhammad. Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Ƙasa (NDLEA) reshen jihar Kano ta cafke wani dattijo mai shekaru 75 mai suna Baba Nuhu da ake zargi da siyar da kayan maye ga matasa a ƙauyen Tumbau da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Mai magana da yawun hukumar, Sadiq Muhammad Maigatari, ya bayyana cewa Baba Nuhu ya amsa laifin da ake tuhumarsa da aikatawa, yana mai iƙirarin cewa wannan sana'a ce da ya dogara da ita tsawon shekaru 2. Maigatari ya ƙara da cewa binciken da aka gudanar ya tabbatar da cewa matsalar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ba ta tsaya ga matasa kaɗai ba, har da manyan mutane. Daga cikin haramtattun ƙwayoyin da aka samu a hannun wanda ake zargi sun haɗa da tramol, diazepam, Exol da wasu miyagun ƙwayoyi masu haɗari. Hukumar NDLEA ta tabbatar da cewa za a gurfanar da Baba Nuhu a gaban shari'a domin ya fuskanci hukunci bisa doka. Haka kuma hukumar ta yi kira ga jama'a da su guji saye ko sayar da kayan maye tare da bayar da haɗin kai wajen kawar da wannan annoba daga cikin al'umma. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin Sanata Babangida Hussaini Waliyin Kazaure mai wakiltar Jigawa North West a matsayin ciyaman na Kwamitin Majalisar Dattawa na Hukumar Ci Gaban Arewa Maso Yamma. Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio ne ya sanar da wannan naɗin yayin zaman majalisar a safiyar yau Talata. Kafin wannan sabon muƙamin, Sanata Babangida Hussaini ya kasance ciyaman na Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da Hukumar Titunan Tarayya (FERMA). Haka kuma ya taɓa riƙe muƙamin Babban Sakataren Ma'aikatar Tsaro da Ma'aikatar Ayyuka ta Ƙasa, inda ya bayar da muhimmiyar gudunmawa wajen ci gaban ayyukan gwamnati. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (EFCC) reshen jihar Gombe ta gurfanar da shugaba kuma manajan darakta na kamfanin MB Lugal Global Travels and Tours Limited, Mustapha Mohammed, a gaban kotu bisa zargin damfarar Naira miliyan 144 ta hanyar yin ƙarya da ƙwace kuɗi da gangan. An gurfanar da wanda ake tuhuma a gaban Mai Shari'a TG Ringim na Babbar Kotun Tarayya da ke Gombe, bisa zargin karɓar wannan adadin kuɗin daga Hamza Ibrahim Maina da Ibrahim Arabia domin shirya tafiyar Umara a lokacin azumin Ramadana na shekarar 2024. A karatun tuhuma ta farko, Mohammed ya haɗa kai da wani Nazifi Sale Idris, wanda har yanzu ba a kama ba, don karɓar Naira 978,000 daga Hamza Ibrahim Maina ta asusun bankinsa na Access Bank domin siyan tikitin jirgi, biza da masauki don tafiya Umara. Sai dai wanda ake tuhuma bai cika alƙawarin da ya yi ba, lamarin da ya saɓa wa sashi na 1 na Dokar Hana Damfara ta shekarar 2006. Lauyan EFCC SH Sa'ad ya nemi kotu ta sanya rana don fara shari'a tare da buƙatar a ci gaba da tsare wanda ake tuhuma a gidan gyaran hali na Gombe. Sai dai lauyan wanda ake tuhuma MZ Gambo ya nemi belinsa, wanda lauyan gwamnati ya ƙi amincewa da haka. Mai shari'ar Ringim ya ɗage sauraron shari'ar zuwa wani lokaci don yanke hukunci kan buƙatar beli tare da ba da umarnin cewa a ci gaba da tsare Mustapha Mohammed a gidan gyaran hali na Gombe har zuwa lokacin da za a yanke hukunci. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Nasfat Ishaq Muhammad nake cewa mu kwana lafiya.